Saurare, da fatan an waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Amurka da Burtaniya sun sake kai wasu jerin hare-hare na haɗin gwiwa a kan mayaƙan Houthi a Yemen. Ana ta gwabza ƙazamin faɗa a kudancin Gaza yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai farmaki kan birnin Khan Yunis. A Najeriya, 'yan majalisar dokoki daga arewacin ƙasar sun soki kudirin gwamnatin Najeriya na mayar da wasu ma'aikatanta jihar Legas daga Abuja, inda suka ce hakan ya saɓa wa kundin tsarin mulki.
Mu 'yan majalisa na Arewa ba za mu je can mu zauna muna kallo a cutar da ɓangaren mu da muka fito mu wakilce su ba, ba za mu yarda da haka ba. Idan mun yi haka, ma'ana ba mu yi aikin mu yadda ya kamata ba.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan fafutuka ke ci gaba da cece kuce kan wa'adin riƙon ƙwarya na sojoji da za su yi kafin su mai da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya.
Mun yarda da a yi haɗin kai, amma ba a haɗin kai sai bayan an yi ma mutane hukunci. Tunda in ba a yi hukunci ba, an ce ka zo ka zamna da wanda ya yi laihi ku yi haɗin kai, da wuya ku samu haɗin kai.
Amma kafin waɗannan da ma sauran rahotannin da muke ɗauke da su, sai na fara karanto labaran duniya. Amurka da Burtaniya sun sake kai wasu jerin hare-hare na haɗin gwiwa kan mayaƙan Houthi a Yemen a matsayin martani kan hare-haren da ƙungiyar ta kai kan jiragen ruwan kasuwanci a tekun Bahar Maliya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce an kai hare-haren kan wurare takwas da suka hada da wuraren harba makamai masu linzami da kuma wuraren ajiyar makamai na ƙarƙashin ƙasa.
The second coordinated set of airstrikes was wider and aimed at
Wakilin BBC ya ce waɗannan jerin hare-haren haɗin gwiwan karo na biyu sun fi muni, kuma an kai su ne da nufin daƙile ƙarfin ƙungiyar Houthi na sake kai wasu hare-haren kan jiragen kasuwanci na ruwa. Ana ta gwabza ƙazamin faɗa a kudancin Gaza yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai farmaki kan birnin Khan Yunis, wanda ta ce shine babban hedikwatar Hamas. Nebal Farsakh, wanda take tare da ƙungiyar agaji ta Red Crescent a gabar yamma da kogin Jordan, ta shaidawa BBC cewa suna cikin matuƙar fargaba kan tawagarsu da ke aiki a asibitin Al-Amal da ke Khan Yunis.
The area is under intense bombing and it is extremely dangerous.
Ta ce ana ruwan bama-bamai a yankin kuma akwai matuƙar haɗari, a halin yanzu babu yadda za a yi a iya ficewa daga wurin. Rundunar IDF da ta ce an kashe dakarunta guda uku a faɗan da ake gwabzawa a yankin. Australia ta kakaba wa wani ɗan ƙasar Rasha takunkumin da ba a taɓa ganin irinsa ba bisa zarginsa da hannu a aikata laifin keta bayanan sirri mafi muni a ƙasar. Gwamnati ta ce Alexander Ermakov ya yi kutse a asusun bayanan mutane kusan miliyan 10 a kamfanin kiwon lafiya ta Medibank a cikin shekara ta 2022. Yawancin bayanan da aka sace dai da suka hada da sunaye da ranakun haihuwa da kuma tarihin kiwon lafiya an sayar da su ne a kasuwar bayan fage ta intanet. Firaministan Australia Anthony Albanese yana cikin waɗanda kutsen ya shafa. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump da Nikki Haley na kammala zawarcin 'yan jam'iyyar Republican a jihar New Hampshire gabanin zaɓen fidda gwani na takarar shugaban ƙasa da za a yi a yau Talata. A wani gangami da aka yi a garin Laconia, Mr. Trump ya buƙaci masu kada ƙuri'a da su tabbatar masa da nasara domin kawo ƙarshen duk wata jayayya. Ita kuwa Nikki Haley, wacce ita kaɗai ta rage ga masu takara da tsohon shugaban ƙasan, ta yi gargaɗin cewa Mr. Trump rudani kawai zai kawo har na shekara 4 idan har ya koma fadar White House. Babban mai shari'ar ƙasar Venezuela ya ce an kama mutane 32 da suka hada da jami'an soji da ake zargi da haɗa baki da Amurka domin yi wa gwamnati zagon ƙasa. Tarek William Saab ya shaidawa manema labarai cewa an wargaza wannan maƙarƙashiya ce a shekarar da ta gabata, kuma ana tuhumar waɗanda aka kama da laifin cin amanar ƙasa.
En este caso se pudo desactivar a un grupo terrorista que tenía como objetivo.
Ya ce mun samu damar tarwatsa ƙungiyar ta'addanci wanda manufarta ita ce yunkurin hallaka shugaban ƙasar Venezuela. Kwamitin kare haƙƙoƙin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwarsa kan yadda ake kame masu fafutuka na siyasa da masu fafutukar kare haƙƙi da kuma 'yan jarida ba bisa ƙa'ida ba a Venezuela. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Sai rahotannin da muke ɗauke da su. Amurka da Burtaniya sun sake kai wasu jerin hare-hare na haɗin gwiwa a kan mayaƙan Houthi a Yemen. Ƙasashen biyu dai sun ce sun kai hare-haren ne kan wuraren ayyukan soji a matsayin martani ga hare-haren da 'yan Houthi masu samun goyon bayan Iran ke kaiwa kan jiragen ruwa na kasuwanci a tekun Maliya. Ga Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton.
Wannan shine hari na biyu na haɗin gwiwa da Amurka da Birtaniya suka tsara tare da kuma kaiwa a kan wuraren 'yan Huti a ƙasar ta Yemen. Harin ya kasance mafi girma a kan na farko da nufin ƙara kassara ƙarfin 'yan Huti na kai hare-hare. Jiragen sama na yaƙi da dama ne suka tashi daga kan wani katafaren jirgin ruwa na dakon jiragen yaƙi suka kai harin a tsakiyar dare. Ma'aikatar tsaro ta Amurka Pentagon ta ce an yi nasarar kai harin a wurare takwas na 'yan Huti, ciki har da wata ma'ajiyar makamai ta ƙarƙashin ƙasa da wuraren da ke da alaƙa da makamai masu linzami da kayayyakin leƙen asiri ta sama da na kai hari na mayaƙan. Rahotanni daga Yemen na cewa an ji manya-manyan fashewa a babban birnin ƙasar Sana'a, wanda ke hannun 'yan Hutun da ke samun goyon bayan Iran. Wannan dai shine mataki na baya-bayan nan akan mayaƙan na Huti da ke kai hari akan jiragen ruwan kasuwanci a tekun Maliya. Harin da suke cewa suna kaiwa ne a matsayin martanin yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak sun tattauna akan batun ta waya. Fadar gwamnatin Amurka White House ta ce shugabannin biyu sun jaddada kudirinsu na tabbatar da abin da suka kira 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa da kuma kare masu safarar ruwa daga duk wasu hare-hare.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙudurin gwamnatin ƙasar na mayar da hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasar da wasu cibiyoyin babbar bankin ƙasar zuwa Legas daga Abuja yake ci gaba da shan suka da kuma fuskantar ƙalubale. Wani ɓangare da a baya-bayan nan ya fito ya bayyana suka kan wannan ƙuduri shine 'yan majalisar dokokin ƙasar na Arewa, waɗanda suke ikirarin cewa matakin ɗauke ofisoshin zai mayar da wasu yankunan ƙasar baya tare da haddasa kace na ce. Kan haka ne muka zanta da Sanata Ali Ndume, mai tsawatarwa a Majalisar Dattijan Najeriya, inda na fara da tambayarsa ko me yasa suke adawa da wannan mataki?
Abu ne wanda na farko ya saba wa kundin mulkin kasa. Na biyu kuma zai cutar da arewa da kuma sauran ɓangarorin ƙasa, tunda shi cibiyar gwamnati tana Abuja, babu wani dalili da ya tanadi cewa ya kamata a ɗauki wannan matakin, tunda in ka duba Abuja tana tsakiyar Najeriya ne.
To daga cikin dalilan da hukumomin suka bayar na mayar da cibiyoyin nan zuwa Lagos akwai rage cunkoso da kuma inganta ƙwazon aiki.
A'a, wannan ma in ka ga a duk Najeriya inda ya fi cunkoso babu kamar Lagos. Idan ana gudun cunkoson ne, ai a cikin Abuja ga fili ko ta ina fiye da Lagos ko ta ina, wanda ko za a gina sabuwa kwari ga gine-gine da yawa suna nan wanda a cikin hukumomin gwamnati ma wanda aka rage kwanan nan. To ai wayannan suna da headquarters da za a iya samun inda za a rage cunkoso in ma da cunkoson akwai.
To har ila yau akwai korafe-korafe na kan cewa akwai rashin daidaito a kasafin kuɗin ƙasa da aka yi. Shi wani mataki ne ku za ku ɗauka akan wannan?
Na ɗaya, muna nazari. Idan mun samu mun tantance, ni dai ban samu na ga cikakken abin nan ba, amma mun sa ƙwararru a tantance idan akwai ɓangaren da an zalunce su ko kuma ba a yi masu daidai ba. To wannan mai sauƙi ne, za a ɗauki mataki don tunda wannan kasafin kuɗi na farko ne na wannan gwamnatin Tinubu, zuwa gaba ko kuma in ya buƙaci mu yi kwarya-kwarya, that is supplementary budget, za mu kawo wannan magana. Yanzu dai wannan maganan sai in mun tantance mun ga yadda nawa kowane ɓangare ya samu, ko kuma idan mun duba in an yi rashin adalci, to ina tabbatar maka mu wakilan a majalisar tarayya haki ne a kanmu mu tabbatar akan cewa ba a cuce mu ba, kuma mu ma ba mu cutar da kowa ba.
To amma me zai faru idan gwamnati ta yi biris ta ƙi amincewa da waɗannan kiraye-kiraye naku?
Mun sa wayansu daga cikin manyanmu su tuntuɓe shi shugaban kasa, kuma ni ina da wato confidence akan cewa kundin mulkin kasa bai yadda akan cewa a zartar da aikin gwamnati a cutar da kowane ɓangare ba. Kuma mu 'yan majalisa na arewa ba za mu je can mu zauna muna kallo a cutar da ɓangaren.
Mu da muka fito mu wakilce su ba, ba za mu yarda da haka ba. Idan mun yi haka, ma'ana ba mu yi aikin mu yadda ya kamata ba. A yi mana adalci, in adalci kuma shine a bar hukumomin da aka kafa a kwata. Saboda haka muna kira ga mutane su yi haƙuri, su ba mu goyon bayan da ya kamata akan ba mu amince da a zalunce mu ko ta wani hanya ba, kuma mu ma ba za mu so a zalunce kowane ɓangare ko ta wani hanya.
Sanata Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To yanzu kuma sai batun matsalar rashin tsaro duk dai a Najeriya, inda a yayin da matsalar garkuwa da mutane a ƙasar ke ci gaba da jan hankalin duniya. Mujallar The Economist ta mako-mako da ke Birtaniya ta bayyana halin da tsaro ya shiga a gwamnatin Bola Tinubu a matsayin abin damuwa wanda ya gaza kare rayukan 'yan ƙasar. Ta kuma ce lamarin ya jefa tattalin arzikin Najeriya cikin barazana. Mahukunta a Najeriya dai sun sha cewa suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kan matsalar tsaron da ta addabi ƙasar. Imam Saleh ya yi nazarin wannan rahoton kuma ga bayani a cikin rahoton da ya haɗa mana.
Dogon rahoton dai ya fito ƙarara ya nuna gazawar gwamnatin Najeriya wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'ar ƙasar. Abinda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sha rantsuwar yi yayin karɓar mulki, inda rahoton ya ce a maimakon a samu sauƙi, sai al'amura ma suka ci gaba da taɓarɓarewa. Ƙaruwar wannan matsala dai a cewar rahoton na The Economist na shafar tattalin arzikin ƙasar duba da yadda harkokin kasuwanci da dama suka tsaya cik. Farfesa Muhammad Muttaka Usman malami ne a sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya kuma shaida min cewa dama sun jima suna gargaɗi akan hakan.
Dama shi tattalin arziki yana alaƙa ne da walwalan mutane. To wannan rashin tsaron da kuɗin fansa da ake karɓa, na farko zai hana ma kamar yawancin arewacin Najeriya wanda sun dogara akan noma, ba zai bari ma a yi noman ba. Zai hana kuɗin da ake samu ta hanyar noman ɗin zai yi karanci. Sannan na biyu, ba za a samu abincin da za a ci da jama'a ba har su sake komawa gona. Abu na uku, kuɗin da aka ɗan samu aka tattara shi kuma za a tattara a je a kai ma wa'annan kuɗi a an so mutanen da aka yi garkuwa da su. To saboda haka zaka ga tattalin arzikin dole zai durƙushe akan wannan abubuwan.
Ɗaya daga cikin ƙalubalen da rahoton ya ambato shine na irin kallon da masu zuba jari da kamfanonin ƙasashen waje ke yi wa Najeriya na wani wuri da ke zaman shiga da alwalarka saboda irin rahotannin da suke samu na abubuwan da ke faruwa. Abinda a cewar Farfesa Muttaka ya sa kamfanonin ƙasashen waje da dama sun tattare ya nasa ya nasu sun fice daga ƙasar.
Duk wani mai zuba jari ba zai zo ya kawo jarin shi ba inda ake tashi hankali. Abu na farko kenan. Abu na biyu, waɗanda ke cikin ƙasai ba za su iya samun walwala su yi aikin da suke so ba, saboda su masu kamfanonin sun san cewa idan aka ɗauki ma'aikatansu sai sun fidda kuɗi maƙudai su biya an so wa'annan. To saboda haka wannan zai sa su kamfanonin ba za su saki jiki su yi aiki yadda ya kamata ba, sai su kwashe. Yawanci zaka ga ma sun koma ƙasashe, ƙananan ƙasashe kamar su Cote d'Ivoire, su Ghana da sauransu.
Masana a Najeriya dai na cewa wannan harka ta garkuwa da mutane ta zama wani kasuwanci mai zaman kansa da ake hada-hadar miliyoyin nairori. Dr. Kabiru Adamu na ɗaya daga cikinsu.
Tana da ma masana'anta yanzu, akwai wayanda suke kawo musu makamai, wayanda suke kawo musu da ƙwayoyin da suke sha, sun tattaru sun zama wannan masana'antar da za a ce na satan jama'a al'umma. Ai karo karo daga abin da ya kama daga masallaci ko coci zuwa ga ma'aikata. In misali gona ne, to dama da gona a kadanganan nan ake sana'a, ake samun na yau da gobe. To an zo an sayar da gonar. Satan jama'a don karɓar kuɗin fansa ya talautar da jama'a da yawa, ya saka su cikin halin kaka na kai.
A gefe guda, yayin da wannan ke faruwa, jaridar ta The Economist ta ce 'yan siyasar ƙasar sun fi mayar da hankali a kan kansu maimakon halin da ƙasar ke ciki, inda ta ba da misalin motocin alfarma 460 da 'yan majalisar ƙasar suka saya wa kansu a baya-bayan nan, ga kuma sama da naira biliyan 27 da aka ware cikin watanni 2 domin gyaran gidan shugaban ƙasa da mataimakinsa a ƙasa mai mutum miliyan 220, inda miliyan 80 daga cikinsu ke fama da matsanancin talauci. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
To za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To gaba a shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda wani batu da ke ci gaba da janyo rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan fafutuka shine na wa'adin riƙon ƙwarya da sojoji za su yi kafin mai da ƙasan kan tafarkin demokuraɗiyya. Ƙungiyoyin fararen hular dai na ta kiraye-kiraye ga majalisar mulkin sojin Nijar, inda wasu ke ganin duba da halin da ƙasar ke ciki, kamata ya yi sojojin su ɗauki lokaci mai tsawo kafin mayar da ita hannun farar hula. Wasu kuwa na cewa kuma su takaita mulki. Sai dai a wata hira da ya yi a kwanan baya da kafar gwamnati ta RTN, shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana aniyarsu na yin ɗan gajeren wa'adi na riƙon ƙwarya. Abinda Bana Ibrahim, wani jagoran ƙungiyar Front Patriotique, da ya bayyana wa Tchima Illa Issoufou cewa ba su yi na'am da hakan ba.
A lokacin nan amma mun hudo sanarwa mun kace shi ma ya kuskure. Tunda in dai CNSP ta yarda cewa incin kan ƙasa muke so, to 'yan ƙasa ya kamata su zamna su yanke hukunci bisa kan wa'adin riƙon ƙwarya. Kuma a yau abin da an ka sa gaba da aikin da ke gare mu na cewa an ƙarfafa kai incin kanmu a cikin ƙasan ba har ka shekara guda ko shekara 2 ba ne.
Akwai buƙatar sake duba wannan magana kenan.
Eh, dole, tunda dai akwai suna da niyya a zaman taro na ɗan ƙasa da sun ce za su yi a cikin kwanaki kaɗan, ai abin da ya kamata su duba cikinsu akwai wa'adi na riƙon ƙwarya.
To amma wannan kiraye-kirayen naku zai samun karɓuwa ga hukumomin mulkin sojan, duba da yadda yanzu haka akwai wata sabuwar ƙungiyar da ta ɓulla da take ta zagaya ƙasa tana ganawa da manyan mutane, da kuma ake gani ta fi ku samun shiga, ko kuma in ce su shafaffu da mai ne ga hukumomin na CNSP.
To, yadda mu tun da hwari muna ce ma mutane su yi la'akari da wani abu. Mu ba kwamiti ba ne na sutiyam na kawo koyon baya na CNSP, tunda gwagwarmayar da muke yi ba yanzu ba mun ka soma. Mun fara shi tun lokacin da wa'anga da sun ka wuto daga bayan ga lokacin da suke milki ma mun fafafata da su bisa kan a kwato incin mu ta samu incin kanta. Kenan ba CNSP ta samu ba cikin gwagwarmayar nan. Sun zo sun tarda mu kuma muna zuwa tare tunda har yau dai manufar guda yake. Don kenan wa'anga da sun ka huto kowa ya san menene manufosu, tunda sun ce rikon kwarya ne suke so a gyara. To bayan wannan kowa ya san menene rikon kwarya da suke so, shine a yi a cikin gaugawa a je a yi zaɓe, kuma suna ganin cewa mutanen su za su dawowa bisa ga kargar mulki.
To amma bana a naku ɓangare kuma waɗansu suna zargin ku da taka rawar da bazar waɗansu 'yan siyasar, ko kuma ana cewa ma ku 'yan siyasa ne, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar Lumana ne ku da kuke fakewa da sunan farar hula kuna wannan fafutuka.
Ko ɗan Lumana yau dai yana ya kamata a ce ya samu dama fiye da wa'anda sun ka gurfanar da ƙasar ga su huto su kawo goyon bayan su, ko ma haka ne wai a ɗauki ma akan haka ne.
To bana daga ƙarshe, ya ne wai kake ganin harkokin nan na riƙon ƙwarya a yi su cikin haɗin kan 'yan ƙasa?
Ko cikin sanarwa da mun ka huto mun ka ce eh, mun yarda da a yi haɗin kai, amma ba haɗin kai sai bayan an yi ma mutane hukunci. Tunda in ba a yi hukunci ba, an ce ka zo ka zamna da wanda ya yi laihi a kusa ku yi haɗin kai, da wuya ku samu haɗin kan.
To Bana Ibrahim kenan, jagoran ƙungiyar Front Patriotique ta jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai mu sake komawa Najeriya, inda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, mutumin da ya yi wa jam'iyyar PDP takarar gwamna zaɓen shekara ta 2023, Honorable Isa Ashiru Kudan, ya ce a shirye yake ya taimakawa gwamnatin Sanata Uba Sani don ciyar da jihar tasu gaba. A wani taron manema labarai da ya yi kwanaki kalilan bayan hukuncin kotun koli, dan takarar ya kuma ce matakin ba zai sanya shi ya kauracewa siyasa ba, duk da rashin nasarar da ya yi har sau uku wajen neman kujerar gwamnan jihar. Yusuf Tijjani ya fara da tambayarsa yadda ya ji da hukuncin kotun koli da ya tabbatar da nasarar Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar a 2023.
Alhamdulillahi, mun ma Allah subhanahu wataala godiya, mun yi abin da za mu iya yi. Akwai mutane da yawa da suka fito suka ba mu goyon baya, shi yasa har muka bi zuwa kotun koli. To wallahi abin da muka yi mun rungumi kaddara. Duk abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na 'yan adam mun yi, kuma ni na gamsu da bi ma mutane haƙƙinsa a kotun koli. Muna ma gwamna fatan alheri, kuma muna godiya ga al'umman jihar Kaduna, musamman su 'yan PDP da suka ba mu goyon baya a zaɓen ciro, suka ba mu goyon baya a general election, suka kuma zo suka ba mu goyon baya da juriya wajen bin haƙƙinsu da muka yi daga tribunal zuwa kotun koli. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
To yanzu misali, kamar yadda aka ambato cewa shi gwamna mai ci ya buƙaci ka zo ku haɗa hannu ku ciyar da gwamnatin gaba, ka yi ƙanshi wannan ta yi?
A ta wannan kuma ai ba shi ne gwamna ba, shi ke da wuka, shi ke da nama. Ni zan je kai kaina nan je ga na zo ma haɗa hannu tare. Kamar yadda na gaya maka, ni yana masa fatan alheri. Allah ya bashi, Allah ya iya masa.
Kana ganin za ka iya ba su wasu shawarwari da kake ganin zai amfani da su domin ciyar da jihar gaba?
Ya duk ɗan siyasan arziki, in dai siyasan yana yi don al'umma ne da jihar Kaduna. Abubuwa irin wannan suka zo wanda ya dace a yi don al'umma su samu zaman lafiya da walwala, ya zama wajibin ɗan siyasa yi, sai ko dai in ɗan siyasa yana yi don kansa ne.
Akwai waɗanda ke ganin cewa yadda yanzu ka ce ka ɗauki kaddara, kamata ya yi tun da farko ma da aka yi zaɓen nan a ce hakan aka yi ba tare da an yi ta fama da shari'u ba.
Idan da kayan arziki aka yi a bayan, da mun ɗauki kaddara. To don me zai sa ba za mu bi mutane haƙƙinsu ba? Wannan shine dalili. Amma a matsayinmu na musulmai, da samu da rashi ai duk na Allah ne, mun sani.
Wannan shine kusan karo na uku ko huɗu da kai takarar nan. Yanzu menene makomar siyasar Honorable Isa Ashiru Kudan?
Isa Ashiru yana nan a siyasa. Ka taɓa jin an bar siyasa? Ban san inda kana ba da wannan tambayan ba. Amma ni dai na san ɗan siyasa ne. Ina nan cikin siyasa kuma ina nan har yau tanadi.
Za kuma ka sake yin takarar kenan?
Wannan kuma lokaci zai ba da ai. In lokaci ya zo ya ba da, muka ga daman da za mu yi, za mu yi.
Honorable Isa Ashiru Kudan kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna na jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023. To har ila yau a Najeriya, kimanin wata 7 kenan da aka samu canjin gwamnati zuwa hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu. To gwamnatin dai tana fama da ɗimbin ƙalubale, kama daga tattalin arziki da tsaro da kuma na harkokin mulki. Kan haka ne Madina Ɗahiru Mai Shanu ta tuntuɓi wani ɗan fafutuka a ƙasar, wato Deji Adeyanju daga ƙungiyar Concerned Nigerians, inda ta tambaye shi ko yaya yake ganin kama ludayin gwamnatin Tinubu?
To, maganan gaskiya, tafiyan yana kamar da Honorable Kazaure yake faɗa cewa suna yi kamar ba su shirya gwamnati ba. Amma mutumin nan kusa shekara 30 da wani abu yake so ya zama shugaban kasa na kasan nan kamar Buhari. Saboda dukanmu mun zo na kasan nan shekara 8 na Buhari. Bai kamata a ce ya zo bai fuskancin abin da Buhari ya yi ba a kasan. Abin da yake sa yake ba mutane iri na mamaki kenan. A maganan economy na Nigeria, a maganan kudinmu na naira, abubuwa sun lalace fiye da inda kake zato a cikin wata 7 ɗin nan da Tinubu ya yi. Maganan rashin tsaro a ƙasa, na san tabbas cewa wannan ba laifin shi kadai ba ne, laifin shugabannin da suka wuce ne, amma wannan gwamnatin ba sa ƙoƙari kan wannan maganan tsaro a ƙasan.
To me zaka ce game da 'yan adawa a Najeriya kusan wata 8 kenan bayan shugaba Tinubu ya hau mulki? Kana ganin 'yan adawa na abin da ya dace?
'Yan adawa ba su abin da ya dace. Mutane da yawa da suke PDP da Labour Party da sauran jam'iyya ba su abin da ya dace, saboda dace suna abin da ya dace, ai gwamnatin ba ta sake jiki kamar da take sake jiki yanzu ba. Kwata-kwata kasan tana yi kamar ma ba 'yan adawa. PDP din ma a matsayin jam'iyya na adawa kasa, ba ka gan wani abin da chairman din su ya yi ba da ya nuna cewa suna so su sa baki akan maganganun da yake faruwa kasan. Ita Labour Party din ma ba ka gan Peter Obi yana wani magana, kawai yana kullum yana tweeting, yana wannan ba adawa ba ne. In ana so a yi adawa, a fito gar da gar, a yi iya ƙoƙarin da za a yi, a yi adawa da gwamnatin nan. Ba wai za su zo su dinga suna magana da rana amma da dare suna zuwa villa ba.
To Deji, me yasa a koda yaushe ana yawan ganin ka a matsayin mai adawa da gwamnati saboda irin kalamanka?
Duk abubuwan da nake yi, ina yi ne saboda Allah, ina yi ne saboda kuma na san abin da ke damun dan 'yan kasan, kuma na san cewa in ban fada ba, a ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ni.
To a ƙarshe Deji, yanzu idan ka samu damar yin ido huɗu da shugaba Tinubu, wace shawara za ka ba shi?
Magana da zan iya ga mai ina fuska da shi shine ya kalli inda shugabannin Singapore suka yi iyakacin ƙoƙarinsu, suka zo suka kawo ci gaba wa kasansu. Yanzu Singapore yana cikin kasan da passport dinsu ita ce na uku a ƙarfi a duk duniya. Saboda shi shugaban kasa, duk wani canji da kake so ka kawo a kasa sai ya fara kan shi. In shi shugaban kasa in bai nuna cewa baya son abin da ba daidai ba ne, duk wanda suke tare da shi za su dinga yi. In bai nuna cewa shi baya son cin hanci, duk wanda suke tare da shi za su dinga yi.
Deji Adeyanju kenan, ɗan ƙungiyar fafutuka ta Concerned Nigerians. Yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Cote d'Ivoire domin jin yadda ake ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin nahiyar Afirka tare da Umar Mika'il daga birnin Abidjan.
A yau tawagar Indomitable Lions ta Kamaru za ta san makomarta a gasar kofin ƙasashen Afirka da ke gudana a Ivory Coast, inda za a buga karawa huɗu a rukuni na uku da na huɗu. Kamarun, wadda za ta fafata da Gambia, ita ce ta uku a rukuni na ukun da maki 1. Ɗaya wasan kuma tsakanin Senegal ne, wadda ke jagorantar rukunin da maki 6, da kuma Gini. Ya wajaba akan Kamaru ta yi nasara kafin ta iya tsallakawa zagaye na gaba, domin kuwa tuni Senegal mai riƙe da kofin gasar ta samu gurbi. Rukuni na huɗu kuma zai fara ne da wasa tsakanin Angola da Burkina Faso, sai kuma daga baya Algeria ta kara da Mauritania. Ita ma Algeria dole ne sai ta ci wasan na yau kafin ta sha, domin kuwa ita ce ta uku a teburin da maki 2 bayan canja ras da ta buga a wasa biyu. A jiya ne kuma Najeriya da Equatorial Guinea da ke rukuni na ɗaya suka samu gurbi a zagaye na biyun, inda Equatorial Guinea take saman teburi da maki 7, Najeriya kuma ta biyu da maki 6. Tawagar ta Super Eagles ta yi nasara ne bayan doke Guinea Bissau da ci 1-0, ita kuma Equatorial Guinea ta casa mai masaukin baƙi Ivory Coast da ci 4-0. Hakan na nufin kafar masu masaukin baƙin ɗaya na cikin gasar, ɗaya kuma na waje. Ganin cewa za ta iya shiga cikin tawagogi huɗu mafiya ƙoƙari da suka ƙare a mataki na uku, waɗanda kuma za su wuce zagaye na gaba. A rukuni na biyu kuma Ghana ce ke shirin tattara komatsanta don komawa gida sakamakon ƙare wasannin rukunin da maki 2 kacal da ta yi, inda ta sake buga canjaras 2-2 da Mozambique a daren jiya. Abu ne mai wahalar gaske Ghana ta samu damar shiga zagaye na biyun, amma dai hakan zai dogara ne ga sakamakon wasu wasanni a sauran rukuni, wanda zai bata damar shiga cikin tawagogi huɗu mafiya ƙoƙari da za a yi wa alfarmar shiga zagaye na gaba. Idan har Black Stars ɗin suka koma gida, to ya zama karo na biyu kenan a jere da ake fitar da su a gasar tun a cikin rukuni. Kuma wasa bakwai kenan da suka buga a jere ba tare da cin ko ɗaya ba a gasar. Ita ma Masar ta samu kaiwa zagaye na gaban duk da canjaras 2-2 da ta yi da Cape Verde, wanda ya bata damar karewa a matsayi na biyu a rukunin da maki 3.
To a gaida Umar Mika'il daga birnin Abidjan. To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To yanzu kuma akwai ga ɗan sakonnin da kuka ajiye mana a shafukanmu na sada zumunta a kan labaran da muka kawo muku. Bawa Abdullahi Maska ya ce maganar Sanata Ali Ndume gaskiya ne game da sauya wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati wuri daga Lagos, daga Abuja zuwa Lagos. Fatanmu dai shine gwamnati ta janye wannan ƙuduri nata domin tabbatar da haɗin kan al'umman ƙasa. Haruna Yahuza Chamo kuwa cewa ya yi gaskiya ne abin da gwamnati ke ƙoƙarin yi, yin hakan ba abu ne mai kyau ba, kuma ni ina gani yin hakan zai kawo rarrabuwar kawuna a al'umman Najeriya. Shi kuwa Abdulfatah Sharif Aminu Shira cewa ya yi Sanata Ndume, Allah ya sa ku jajirce. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Daniel Ochai ya haɗa mana sauti, Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.